Fita ya yi yawo tsirara a kasuwar garinsu, ya kewaye tukuba, in an ba shi laƙanin in an yi hakan za a samu kuɗi. Amma shi mai imani, duk da yana son kuɗi, amma son kuɗinsa bai kai ba ya saba wa Allah akan haka. Son duniyarsa bai kai ba ya yi shirka don ya samu duniya, ko don ya samu biyan buƙata, ko don a ce za a samu mulki. Irin abin da da yawa masu mulki a yau suka makance wajen neman mulki, suke yin abubuwa na kaico. Tsafi ne, sihiri ne, dabo ne, camfi ne, duk dangin ayyukan sabo. In an ba su sa'a an ce su yi za a samu mulki, sukan iya yi. To kaga wannan kaico, wannan asara ce, wannan taɓewa ce. Lokacin da ka saba wa Allah dan ka samu mulki, ka sani saban ba zai baka mulkin ba. Idan Allah ya rubuta za ka yi mulki, ko kai sabo ko kar kai sabo, sai ka yi mulkin. Gaugawarka ce da rashin tawakkalinka da ƙarancin imaninka da Allah yake sa kake ganin sai an kauce hanya sannan za a samu biyan buƙata. Wallahi ake bani labari, wani boka yake gaya wa wasu 'yan siyasa cewa wannan abun fa ba za a samu nasara ba sai an yi tsokana. Wai wannan kalmar ma ka ji kamar wani sa'an kawai, sai an yi tsokana. Tsokana shine sai an saba wa Allah, duk abin da Allah baya so sai an yi. Saboda masu bautar shedan da son zuciya sun canfa cewa idan kana son biyan buƙata to sai ka fusata Allah, musamman wai duniya. In dai duniya kake so, kuɗi ko mulki, to wai in ka fusata Allah kai wani babban laifi sai ya sakan ma. To shi yasa sai aka ga an ɗauki mutum an tafi Saudi Arabia, manya-manyan hotels ɗin nan da suka kewaye Ka'aba, wanda an yi su ne don mutane su samu sauƙi, musamman manya masu shekaru. Wani babban zaka ga da kujera aka tura shi ma aka kai shi. To kaga wannan ka ce kullum zai fito daga masaukinsa ya shiga Ka'aba ya yi ɗawafi a yi sallah da shi, ya kaga akwai wahala. To sai aka yi tsari na zamani, hotel sai suka kewaye ɗakin Ka'aba. Daga inda kake sai kaga kamar ga ka ga Ka'abar. Wani abu na al'ajabi, kana ɗakinka amma ga Ka'aba dab da kai, kuma kana kallanta gaba da gaba. To su masu neman duniya, a madadin an yi wannan ne don masu rauni da shekaru su rinka samun sauƙin bautawa Allah, suna sallah suna kallon Ka'aba, to su sai su tafi da 'yan daudu. Wani sai ya je ya sa ɗan daudu yana kallon Ka'abar, shi kuma yana luwaɗi da shi. Ko ya ɗebi yara 'yan matan gari, celebrities, ko dai 'yan wasan kwaikwayo, ko wasu mawaƙa, ko wata tsiya irin wannan, ko karuwan gari, sai a tafi da su, sai a ce sai an yi wannan, wai shine an tsokano Allah sai buƙata ta biya. Ko mutum ya ɗauki karuwa, karuwan ma arniya, ya keta alfarmar Allah, ya shiga da ita harami, kuma ya je ya zina da ita. Wai wannan laƙani ne na samun kuɗi ko laƙani ne na samun mulki. To kaga asara da taɓewa ta ƙare ga wannan. Ubangiji ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdhura. Man kana yuridu al-ajila, wanda duniya yake so, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, za mu gaggauto masa da ita a ciki, amma sai ga wanda muka ga dama. Ma'ana ko duniyar kake so ko tsiyar kai, in Allah bai kaddar zaka samu ba, zaka samu ba. Yanzu Allah kadai ya san waɗanda suka yi tsafi dan su yi gwamnan Kano amma ba su yi ba. Allah kaɗai ya san wanda suka yi tsafi don su yi shugaban ƙasar Najeriya amma ba su yi ba. Allah kaɗai ya san wanda suka yi tsafi don su yi kuɗi amma ba su yi kuɗin ba. Ashe kenan tsafin ba shi yake ba da mulkin ba, tsafin ba shi yake ba da kuɗin ba. Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ubangiji madaukakin sarki ce to ba girin girin ba ta yi mai, kuma in mun ga dama sai kai tsafin sai mu baka. Ba tsafin ne baka ba, Allah ne baka, da ka sani. Babban misali da zai sa in kana da hankali ka gane, bokan da ya baka tsafin shi ma yana son mulkin. Me yasa bai ba? In kura tana maganin zawa ta yi wa kanta mana. Am lahum nasibun min al-mulki fa idhan la yutuna an-nasa naqira. Allah ya ce da su suke ba da mulki ba za su ba kowa ko sisi ba.
Ko daidai da mulkin silin gashi ba za su baka ba. Yanzu a ce ga wani yana da lakanin mulki, kana tsammanin zai baka? Ai shi zai tayye tayye tayye, in ya gama sai ɗansa, shi ma ya tayye tayye tayye, in ya gama sai jikansa, da haka za su kare. Amma ko kana so ko baka so, yau kana kan mulki, gobe sai ka sauka, ba dan ka so ba, saboda mai bayarwa ya ga dama yau ya ƙwace daga hannunka, sai kuma ya danka wa wani. Da jam'iyyar PDP ce take mulkin Najeriya, kamar ba za ta daina ba. Yanzu ta sauka, sai APC ta kama. To ita ma gobe ba a san wacce ce za ta karɓa ba. Kana tsammanin inda yan PDP suna da lakanin riƙe mulki za su saka? Su kansu yan APC yanzu dole sai sun saka fa. Eh, sun san wannan, su rubuta su aje, sai sun saka su ma, saboda wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka duniya take, haka Allah ya tsara ta. Dole yau mai son ka yayi, makiyinka ya zura ido, gobe kuma dole makiyinka ya zura ido, masoyinka yayi. Haka duniya take. Yawmun lana wa yawmun alaina, haka ka'ida take. To da ka kar ka rudu da wani ya ziga ka ka saba wa Allah, domin ba girin girin ba mai zaka iya zuwa duk tsafin da za a yi maka a yi maka, duk lakanin da za a baka a baka, duk saban da za ka yi kayi kayi, sai an yi zaɓen ana gobe rantsuwa zuciyarka ta buga. Sai kuma me? Iya lakanin mulkin zai iya baka, amma zai iya tsawaita rayuwarka ne? Zai iya ƙara ma kwanaki ne? Zai iya hana mala'ikan mutuwa ya karɓi ranka ne? Nawa ne waɗanda aka yi zaɓen aka yi komai, rantsuwa suke jira suka mutu? Ai suna da yawa, ba ɗaya ba ne ba. Ko a Najeriya mun ga da yawa. Gwamnoni an yi zaɓe ba a rantsar ba sun mutu. 'Yan majalisu an yi zaɓe ba a rantsar ba sun mutu. Sanatoci an yi zaɓe ba a rantsar ba sun mutu. Ya rage musu sun bi hanya mai kyau ko mara kyau. In sun bi mai kyau shikenan, Allah ne kila ya so su da alkhairi, ya tseratar da imanin su kar su shiga wani bala'in su barin imani. Idan kuma sun bi baraɓaɓiyar hanya, to izina ce Allah yake nuna musu, da su da sauran waɗanda suka san an yi abin. Gashi an yi kaza, an yi kaza, an yanka kaza, an binne kaza, an tsallaka kaza, amma mulkin dai mai bayarwar ya ce ba za a yi ba. To kaga mai hankali wannan hadarin yake kallowa, ba wai roman mulkin ba. Yanzu a ce in yi kaza din na yi, in yi kaza din na yi, to kuma duk da haka fa bani da garantin zan yi. Sai a zo sai an gama mulkin, sai mai mulkin ya ce to ba za a yi ba, an fasa, na ƙwace. To kuma fa duk da baka yi mulkin ba, kuma duk zunubin da kai fa ba ta za a yi an share ba, yana nan. Haka yanzu wani a lahira zai tashi an yanka kaza, an yanka kaza, an binne kaza, an binne kaza dan ai mulki, kuma ba ai mulkin ba, amma kuma hisabin yana nan. Wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce bal tuhibbuna al-ajila, matsalar ku dai kun fi son mai gaggawa. To shine mala ya ce an karanta tuhibbuna ana nufin ku abokan magana, ma'ana muminai waɗanda suka yi imani da Qur'ani, ko kuma yuhibbuna bi sigatil ghaiba ala sigatul ikhbar, ko kuma ana nufin su kafiran matsalar da ta sa suka samu kansu a haka tsananin son duniyar su da kuma bijirewa lahira. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa tadharuna al-akhirah, kuma ba kwa son lahira. Shine mala ya ce tuhibbuna da tadharuna duk an karanta bil ya'i wa bitta, bitta'i bi sigatil khitab wa bil ya bi sigatil ghaiba. Bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah, bal yuhibbuna al-ajila wa yadharuna al-akhirah. To ar-riwayataini kal qira'at, al-qira'atani kal riwayataini. Idan an samu qira'a biyu akan aya, kamar hadisi ne ya zo da ruwayoyi guda biyu, kowace tabbatacciya ce. An gane ko? Ma'ana ku din ma kuna yi, su din ma suna yi, sai dai kamar yadda muka faɗa bambancin na mumini da kuma na kafiri. An gane ko? Shi mumini san duniyarsa ba ta hana masa bin Allah, san duniyarsa ba ta barinsa, ba ta kai shi zuwa ga saban Allah, amma dai yana so. To shine malai ya ce an karanta da ya'un, an karanta da ta'un. Da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa tadharuna al-akhirah, wai ai fala ta'maluna laha, lahira ku kuna ƙyale ta, ba kwa yin aiki tukuru dan ku same ta irin yadda kuke aiki tukuru dan ku samu duniya.
Domin wani wallahi da irin abin da yake yi na ya nemi duniya, in yana ɗaya bisa gomansa wajen ya samu lahira, da waliyi ne. Irin yadda yake sammakon zuwa kasuwa, irin yadda yake fafutuka ya je can ya je can don ya samu abin duniya, da yana wannan fafutukar wajen sallah a masallaci, to da ba ƙaramin waliyi ba ne. Yanzu abin da zai baka mamaki, duk hanyoyin ƙasar nan da kasan suna da haɗari ana kama mutane, yanka mutane fa ake yi, kama su ake, ana sai da su kamar akuyoyi, amma ka bi hanyoyin ba su daina bi ba. Saboda me za a samu kuɗi? Yanzu ka je kasuwar Kwari nan IBB yanzu ko sama da haka, za ka ga motoci sun cika sun makara da lodi. Ina za su je? Sai a ce maka Zamfara. Wanda kai a tunaninka yanzu da sai anya ma yanzu ana bin Zamfara ko yadda ake cewa ana kawo, ana zuwa a hakan kullum, kuma wasu sai sun zo, kuma kullum sai sun koma. Saboda me? Saboda san duniya. Yanzu inda masallaci ne taɓo a hanya, sai ce ba zai zo masallaci, ai akwai taɓo, akwai duhu, ai sanyi ake yi, yau ba zai zo ba. Amma wannan sanyin fa bai hana shi ya je kasuwa ba, bai hana shi ya je filin ƙwallo ba, bai hana shi ya je kaza ba, bai hana shi ya je kaza ba. To wannan kada ya isa ya nuna maka irin yadda dan adam yake son duniya. Ba sai an ce maka ba, aiki kada ya isa ya nuna ma. To da haka Allah ya ce wa tadharuna al-akhirah, matsalar ku ba kwa lura da lahira, rabuwa kuke da ita, ba kwa yin irin aikin da kuke na samun duniya wajen ita ma ku same ta. Kamata ya a ce in dai kai mutumin ƙwarai ne, in so samu ne ƙoƙarinka na neman lahira ya fi na me? Neman duniya. In kwa ba zai yiwu ba, to a yi 50-50. Yadda duniyar ka ba ta mahimmanci, ita ma lahira ka yi me? Ka ba ta mahimmanci, ko da kaso 50-50 ne. An gane ko? Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sai ai daidai. Kasuwa an mata sammako, masallaci ma a masa sammako. Kasuwa an je da zafi, masallaci ma duk zafi a je. Kasuwa an je duk sanyi, masallaci ma duk sanyi a je. Ko ba haka ba? Kasuwa ba a gaugawa wajen samunta, ana bin ta a sannu. To ibada ma kar a yi mata gaugawa, a tafi a sannu a sannu. To inda an yi haka, to an yi 50-50, kaga an yi adalci kenan. Amma kai yadda ƙwazonka da sanka na samun duniya ya ɗari ƙwazonka da sanka na samun lahira, to gaskiya ka zama abin tausayi. Ubangiji ya ce wujuhun yawma idhin nadira, wujuhun, wasu fuskokin, yawma idhin, a wannan rana ta alkiyama, nadira, suna cikin ni'ima,